Ruwan da aka yi sai karan jiya. Da ya zo da wani ƙaton kwaɗo ya faɗo, sai da ya haɗiye akuya. Ruwa ya haɗe kwaɗo nan ƙato ya haɗiye akuya.
Ya kai da.
Ka ga fa irin abin nan shi na je nake ta nema, ka gan shi a nan a banza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Allah da yake dan gyara. Kai jama'a, wannan rayuwa ya za a yi da wannan rayuwa?
Ya na garan ka ba caka.
Kai dai kawai bari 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 bali ma bali. Wallahi babban matsalar da aka samu, ka dai san aiki na ya koma ya harkar fenti.
Fenti?
Fenti dai.
Gidaje ko kuma?
Gidaje fenti shine da ogan mai gidana ya ɗauke ni muka tafi wani hotel.
Na'am.
Irin hotel muka je za mu fenti. Kawai sai na ga wata yarinya a wajen, yarinyar da na ga ai kaman wancan satin aka ɗaura mata aure aka kawo ta unguwarmu.
Ai ta layin masu ka wuce.
Ita yarinyar ko?
Kwarai ma.
To ni da na ganta na ta wai ko ita wai da mijinta suka zo hotel ɗin. Sai na ɗan makale a baya. Sai na ce, ke yarinya, ga mijinki nan ki gudu. Wato da matan aure da suka fara fitowa, sai da na riga matan aure 15 duk suna ta gudu.
To wai kai malam Datti, in banda abin ka, me abin ɓacin rai a cikin wannan abin? Menene na ɓacin rai?
To ai ba wannan ba ne abin ɓacin ran.
Eh.
Har da matata a ciki.
Takka.
Har da matata a cikin masu gudun.
A takka.
Wa ga masa barna gabas take?
Wa ya je lahira ya dawo.
Sai da ga kai aure yan nan.
Ai barki ce.